الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Safar, wata na biyu, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na garin Tsibiri. Muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu mai ayoyi 286. Karatunmu da ya gabata mun tsaya kan tafsirin aya ta 198. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 199, fadar Allah Maɗaukaki: thumma afidu min haythu afada an-nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce thumma afidu min haythu afada an-nas, sannan ku kwararo ta inda mutane suka kwararo, wastaghfirullah, kuma ku ta roƙon gafarar Allah, inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Thumma hahuna li atafi khabarin ala khabarin wa tartibihi alayhi. Thumma a wannan wajen ta zo ne domin adafin labari akan labari da kuma jeran toshi akai. Fa annahu ta'ala amara alwaqifa bi Arafatin an yadfa ila Muzdalifa, kamar Allah maɗaukaki yayi umarni ga mutumin da ya tsaye wa Arafa ya zo domin zuwa a wato Muzdalifa, li yadhkura Allah inda al-mash'ar al-haram, domin ya ambaci Allah a wajen mash'ar al-haram. Wa amarahu an yakuna wuqufuhu ma'a jumhurin nas bi Arafat, kuma ya mai umarni cewa tsayi wannan nashi ya kasance tare da jamhurin mutane Araf, kama kana jamhurin nasu yasna'un, kamar yanda mahi yawan mutane haka suke yaqifuna biha, a Arafa suke tsayuwa, illa Quraishan, sai Quraishawa, fa innahum lan yakunu yakhrujuna min al-haram, su ba su kasance suna huta ba daga harami. Wa yaqifuna fi taraf al-haram inda adna al-hal, Suna tsayawa a gehen harami kusa ga wato gab da huta daga cikin harami, wa yaquluna, suna cewa nahnu ahlullahi fi baladatihi wa quttani baiti, suna cewa mu wato jama'a ce ta Allah, a cikin garin shi muke kuma mazauna ɗakin shi ne. Qala al-Bukhari, wa Bukhari ya ce haddathana Ali ibn Abdullah qala haddathana Muhammad ibn Hazim qala haddathana Hisham an abi an Aisha qalat kanat Quraish wa man dana dinaha yaqifuna bil Muzdalifa. Qurayshawa sun kasance da su da wanda yake bin addinin su suna tsayuwa a Muzdalifa. Wa kanu yusammuna al-Humas, sun kasance ana kiransu da al-Humus. Wasar al-arab wasairul arab yaqifuna bi Arafat, sauran Larabawa su kuma suna tsayawa ne a Arafa. Falamma jaa al-islam amara Allah nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam an ya'ti Arafat. Ko da musulunci ya zo sai Allah ya ma annabin shi umarni ya jo Arafa, thumma yaqifu biha, sannan ya tsayuwa anan, thumma yufidu minha, sannan ya karara daga gare ta. Fa zalika qawluhu, wannan shine fadan Allah maɗaukaki, min haythu afada nas. Wa kaza qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Ata wa Qatada wa Suddi wa ghayruhum, wa ikhtarahu Ibn Jarir wa haka alayhi al-ijma'. Shine zancen da waɗannan malumman suka faɗi, Ibn Jarir ya zaɓe shi kuma ya hakaito cewa ijma'in malamai ne akan haka. Wa qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce haddathana Sufyan an Amr an Mujahid an Muhammad ibn Jubair bin Mut'im an abihi qala adlaltu ba'iran li bi Arafa fa dhahabtu atlubuhu. Na batar da wani raƙumi na a Arafa sai na je neman shi. Fa idan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam waqifun, sai ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana tsaye. Qultu, sai na ce inna hadha min al-hums, ma sha'anuhu hahuna, lalle wannan yana cikin Qurayshawa, to me sha'anin shi kuma yake tsayuwa anan? Akhrajahu fi sahihain, thumma rawahu al-Bukhari min hadith Musa ibn Uqba an Qurayb an Ibn Abbas ma yaqtadi anna al-murada bil ifada ha huna hiya al-ifada min al-Muzdalifa ila Minan li rami al-jimar. An rawaito daga Ibn Abbas abin da yake kumsar cewa abin da ake ni da ifada a wannan wajen shine wato kararawa daga Muzdalifa zuwa Mina domin jiha. Wallahu a'lam. Fa haka Ibn Jarir an Dhahak ibn Muzahim faqat qala wal murad bin nas, abinda ake nihi da mutane ya ce Ibrahim alaihi salam, shine annabi Ibrahim. Wa fi riwayatin inda al-Imam qala Ibn Jarir walaula ijma'ul hujja ala khilafihi, in ba dan ijma'in wato hujja ba akan sabanin wannan lakana huwa al-arjah, da wannan shi ya hirin jayi. Wa qawluhu, fadansa kuma wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, kathiran ma ya'muru Allah bi dhikrihi ba'da qada'il ibadat. Sau da yawa Allah yana yin umarni da a ambace shi bayan gama ibadoji. Walihadha thabata fi sahihi Muslim, don haka ma ne ya tabbata a sahihu Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza faraga min as-salati yastaghfirullah thalatha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya gama sallah yana neman gafarar Allah sau uku. Wa fi sahihaini annahu nadaba ila at-tasbih wa at-tahmid wa at-takbir 33. Kuma hadisi cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya yi umarni da a ɗora yin tasbihi da hamdala da takbiri sau 33 uku. Wa qad rawa Ibn Jarir hahuna hadith Abbas ibn Mirdas as-Sulami. Ibn Jarir anan ya rawaici hadisin Abbas dan Mirdas as-Sulami fi istighfarihi sallallahu alaihi wa sallam li ummatihi ashiyat Arafa, akan roƙan gafarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'umman shi a maraicen Arafa. Faqad awradnahu fi juz'in jama'nahu fi fadl yawmi Arafa, mun kawo shi a cikin wani juz'i wanda muka tattara yana bayani bisa kan falalan ranar Arafa. Wa awrada Ibn Mardawayhi ha huna al-hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa an Shaddad bin Aus. Ibn Mardawayhi anan ya kawo hadisin da Bukhari ya rawaito daga Shaddad dan Aus. Qala yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidul istighfar an yaqula al-abd. Jagoran istighfari shine bawa yace Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ya Allah kai ne ubangiji na, babu abun bauta da cancanta sai kai, kai ne ka halice ni, ni bawanka ne, kuma ina nan akan alƙawalinka mastata'tu gwargwadon iyawata. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsarin ka game da sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina mai tabbatar maka da ni'imar ka da kai a gare ni. Wa abu'u bi dhanbi, kuma na tabbatar da zunubaina, faghfirli, ka gafarta mani, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle babu wanda yake gafarta zunubai sai kai. Man qala ha, duk wanda ya faɗi wannan istighfar.
Fi lailatin, a cikin wani dare, famata fi lailatihi, ya mutu a wannan daren, da kalal janna, to zai shiga aljanna. Wa man qala ha fi yawmihi, duk wanda ya faɗi wannan a yinin shi, famata, ya mutu, da kalal janna, zai shiga aljanna. Wa fi sahihain an Abdullah bin Amr anna Abubakar qala ya Rasulullah, Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati, ka koya mani wata addu'a wadda zan dora roƙon Allah da ita a cikin sallah. Faƙala himan Allah sallam ya ce ƙul, ka ɗora cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, lalle ni na zalunci kai na zalunci mai yawa, babu wanda yake gafarta zunubai sai kai, zaka gafarta mani gafara ta musamman daga wajenka, kuma ka yi mana rahama, lalle kai ne mai gafara mai jin kai. Wal ahadisu fil istighfari kathira, hadisai game da roƙon gafarar Allah suna da yawa. Na'am.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukan hajjin ku, fadhkurullaha, to ku yi ta ambaton Allah, ka zikrikum aba'akum, kamar yanda kuke ambaton iyayenku, aw ashadda zikira, ko abin da yafi wannan ambato. Faminan nas, to daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya, akwai wanda suke cewa ya Ubangiji, mu dai ka ba mu duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, kuma lahira baya da wani rabo. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, daga cikin su kuma akwai wanda yake cewa ya Ubangiji, ka ba mu kyaukyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, kuma a lahira ka ba mu kyaukyawa, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu game da azabar wuta. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wayannan suna da kaso na daga abin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaugawar hisabi. Ya'muru ta'ala bi dhikri, Allah maɗaukaki yana umarni a ambace shi, wal iktharu minhu, da yawaita zikirin, ba'da qada'il manasiki wa faraghiha, bayan kammala ayyukan hajji da gama su. Wa qawluhu, fadan Allah da ya ce ka zikrikum aba'akum, ikhtalafu fi ma'anahu, sun yi saɓani akan ma'anan shi. Faqala Ibn Jurayj an ata'in, Ibn Jurayj daga Ata ya ce huwa ka qawli sabi, ana nihin kamar yanda yaro yake faɗi yana aba, umma, baba, mamma, ya'ani kama yalhaju sabiyyu bi zikri abihi wa ummi, yana nihin kamar yanda yaro yake furta ambatan baban shi da mammashi. Fa kadhalika antum, kuma kamar haka, falhaju bi zikrillah, ku yi ta furta ambaton Allah ba'da qada'il nus, bayan gama aikin hajji. Wa kaza qala ad-Dhahhak wa Rabi' ibn Anas. Wa rawa Ibn Jarir min tariq al-Awfi an Ibn Abbas an-nahaw. وقال سعيد بن جبير عن ابن عباس كان أهل الجاهلية يقفون في الموقف فيقول الرجل منهم. Mutanen jahiliya sun kasance suna tsayawa a wajajen aikin hajji, sai mutum idan ya tsayi sai ya ce kana abi yut'imu wa yahmilu hamalat, babana ya kasance shine mai ciyar da jama'a abinci kuma yana ɗauke nauyin bashishikan da ke kan mutane, wa yahmilu diyat, kuma shi yake ɗauke diya daga kan mutane. Laisa lahum zikirun, ba su da wani zikiri da suke gaira fi'ali aba'ihim, in banda ambaton ayyukan iyayensu. Fa anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, shine sai Allah ya saukar wa Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fadhkurullaha, to ku ta ambaton Allah, ka zikrikum aba'akum, kamar yanda kuke ambaton uwayenku, au ashadda zikira, ko fiye da wannan ambaton. Qala Ibn Abi Hatim wa Rasul an Anas bin Malik wa Abi Wa'il wa Ata ibn Abi Rabah fi ahadi qawlayhi wa Sa'id bin Jubair wa Ikrima fi ahadi riwayatihi.
Wa Mujahid wa Suddi wa Ata'in al-Khurasani wa Rabi' bin Anas wal Hasan wa Qatada Muhammad bin Ka'ab wa Muqatil bin Hayyan nahwa dhalik. Wa hakaza hakahu Ibn Jarir an jama'atin, haka Ibn Jarir ya hakaito wannan zance daga jama'a masu yawa, wallahu a'lam. Wal maqsud minhu, abinda dai ake nihi, alhasu ala kasarati zikri lillahi azza wajal, kwadaitarwa akan yawan ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Walihaza kana intisabu qawlihi, don haka ma wato nasabar da aka yi ma fadar Allah au ashadda zikira ala tamyiz, ya zamo an yi mai nasaba ne akan tamyiz. Taqdiruhu, yanda za a kaddara shi, ka zikrikum aba'akum, kamar irin yanda kuke ambaton iyayenku, au ashadda zikiran, ko kuma wanda ya fi tsananin ambato. Wa au hahuna, au anan litahqiqil mumathala fil khabar, domin tabbatar da kamanceceniya ne a labari, ka kaulihi, kamar faɗin Allah ta'ala ne.
فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Yace zukatanku suka zamo kalhijarati, kamar dutse, au ashaddu qaswa, ko sun fi shi wato bushewa. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala.
يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Suna jin tsoron mutane ka khashiyatillahi, kamar yanda ake jin tsoron Allah, au ashadda khashiya, ko fiye da yanda ake jin tsoron Allah. Kuma Allah ta'ala ya ce
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Allah ta'ala ya ce muka aiko annabi Yunusa ila mi'ati alifin, zuwa ga mutane 100,000, au yazidunu, ko kuma su karu saboda haihuwa da suke yi. Kuma Allah ta'ala ya ce
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Fakana qaba qausaini, sai ya kasance kamar tsakanin wajen rukun kari da baka, au adina, ko fiye da, ko kuma abin da yake kusanci da haka. Fa laysat hahuna lishakki qat'an, anan ba domin shakku bane aka kawo ta a yanke, wa inna ma hiya li tahqiqil mukhbaru anhu, kawai domin tabbatar da abin da ake bayar da labarin shi ne. Kazalika au azyadu minhu, haka ma da yace au yazidun, ay au azyadu minhum. Thumma innahu ta'ala arshada ila du'aihi, sannan Allah Maɗaukaki ya shiryar zuwa ga roƙon shi ba da kasarata zikirhi, bayan yawan ambatan shi. Kenan bayan mutum ya yawaita zikiri, to sai Allah ta'ala ya faɗakar da shi akan addu'a da roƙo. Fa innahu mazinnatul ijaba, lalle wannan wuri wuri ne da ake zaton karɓan addu'a. Wa zamma man la yas'aluhu, kuma Allah ya zargi duk wanda baya roƙon shi komi illa fi amri duniyahu, shi kawai sai cikin lamarin duniyan shi. Wa huwa mu'ridun an ukhra, yana mai kawar da kai daga lahira. Fa qala, sai Allah ta'ala yace fa minan nasi man yaqul, to daga cikin mutane akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya, ya Allah ka ba mu a duniya, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, kuma a lahira baya da wani rabo, ai min nasibin wala hadd, ma'ana baya da rabo, baya da wani kaso. Wa tadammana hadha adh-dhamm wa at-tanfir an at-tashabbuh biman huwa kadhalik, wannan zargin wato ya ƙunshi korarwa da kuma wato korar da mutum cewa ya hankali da ya kamanceceniya da wanda haka yake, ina wanda kullum shi in zai yi addu'a sai ka ji duniya da yaci. Da mutane da yawa suna shagaltuwa wajen addu'a, kamin mutum ya roƙi lahiran shi sai ga ya roƙi abin duniya sau 100. Kullum in ya ɗaga hannuwa zai addu'a duniya ce. Allah ya bashi aure, Allah ya bashi ƴaƴa, Allah ya bashi kuɗi, Allah ya bashi gidaje, Allah daga komi kullum addu'o'in yawanci gida wato duniya dai ne. To nan Allah ya zargi wanda haka halinsu yake. Na'am, qala Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas kana qaumun min al-Arab. Sa'id ibn Jubair ya rato daga Ibn Abbas yace wasu mutane daga cikin mutanen ƙauye sun kasance yaji'una ila al-mawqifi, suna zuwa wajen tsayuwa na aikin hajji, fa yaquluna, sai su dora cewa Allahumma ja'alhu ama ghaithin, ya Allah ka sanya wannan shekara ta zamo shekara ce ta ruwa, wa ama khasbin, ta zamo shekara ce mai albarka, wa ama wilad hasan, ta zamo shekara ce ta samun haihuwa ta ƴaƴa masu kyau. La yadhkuruna min amri al-akhirah shay'an, ba su ambatan komai cikin lamarin lahira. Fa anzalallahu fihim, shine sai Allah ya saukar da aya akan su,
Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda yake cewa ya Allah ka ba mu a duniya, kuma lahira baya da wani kaso. Wa kana yaji'u ba'dahum akharuna min almu'minin, to sai ya kasance bayan su wasu mutane na daban suna zowa daga cikin masu imani. Fa yaquluna, su sai su ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da ula'ika, waɗannan, lahum nasibun mimma kasabu, suna da kaso na abin da suka aikata, wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaugawar hisabi ne. Wa lihadha madaha man yas'aluhu ad-dunya wal akhirah, don haka Allah ya yabi wanda yake roƙon shi duniya da lahira. Faqala, sai ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan, daga cikin mutane akwai wanda ke cewa ya Ubangiji ka ba mu kyaukyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, kuma a lahira ma ka ba mu kyaukyawa, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu game da azaban wuta. Fa jama'at hadhihi ad-da'wa kull khairin fid dunya, wannan addu'a sai ta tattaro duk wani alheri a nan duniya, wa sarafat kull sharri, kuma ta kautar da duk wani sharri. Fa inna kullal hasana fid dunya, lalle dukkanin kyaukyawa a duniya, tashmalu kulla matlubin dunyawiyyin, ta tattaro duk wani abin da ake nema na duniya, min afiyatin, na lahiya, wa darin, da gida, rahbatin, mai yalwa, wa zaujatin hasanatin, da mata kyaukyawa, wa rizqin wasi'in, da arziki mai yalwa, wa ilmin nafi'in, da ilimi mai amfani, wa amalin salihin, da aiki nagari, wa markabin hani'in, da abin hawa mai hutarwa, wa tana'in jamilin, da yabo mai kyau, ila ghairi zalika, da ma wani wannan, min mashtamalat alaihi ibaratul mufassirin, na abubuwan da maganganun malaman tafsiri suka kunsa. Wala munafata bainaha, babu wato korewa tsakaninsu. Fa innaha kulluha mundarijatun fil hasana fid dunya, dukkanin waɗannan ababan suna shiga cikin ma'anar kyaukyawa a duniya. Wa amma alhasanatu fil akhirah, amma ita kuma kyaukyawa a lahira, fa a'la zalika, mai daukakan wannan gaba ɗaya, dukhulul janna, shine shiga aljanna, wa tawabi'uhu, da abubuwan da suke biyo bayan shi, min al'amni min al-faza'i, na samun wato na samun aminci game da hirgici mafi girma, fil arasat, a cikin farfajiya ta alkiyama, wa taysirul hisab, da sauƙaƙe hisabi, wa ghairu zalika, da wannan min umurul akhirah, cikin al'amurra na lahira, as-salihah, nagari. Wa amma najatu minan nari, amma tsira daga wuta, fa huwa yaqtadi taysir asbabi, wannan yana kumsar Allah ya sauƙaƙe ma mutum hanyoyin hakan, fi duniya, tun a nan duniya, min ijtinabil maharim, mutum ya nisanci ababen da aka haramta, wal athamu, da zunubai, wa tarka shubuhat wal haram, da barin shubuhohi da daina wato barin haram. Wa qala Qasim bin Abdurrahman, a Qasim ibn Abdurrahman ya ce man u'tiya qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa jasadan sabiran faqad utiya fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa waqiya azaban nar. Yace duk mutumin da aka bashi zuciya mai godiya ga Allah, aka bashi harshe mai zikiri mai ambaton Allah, aka bashi gangar jiki mai haƙuri, aka bashi wato, to wannan haƙiƙa an bashi kyaukyawa a duniya. Ana inda zuciyar shi ta zamo mai godiya, harshen shi mai zikiri, jikin shi mai haƙuri wajen bin Allah, to wannan an gama bashi kyaukyawa a duniya, kuma an gama bashi kyaukyawa ma a lahira, kuma ya ce an gama tsare shi daga azabar wuta. Wali haza, saboda wannan ne, waradatis sunna bit targhib fi hadha du'a, sunna ta zo tana kwadaitarwa game da mutum ya dora irin wannan addu'a kenan, ta roƙon kalbin shakiran da lisanin zakira. Qala kana annabi sallama, ya ce manzo Allah sallallahu ya kasance ya kulu, yana cewa Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya Allah ka ba mu kyaukyawa a duniya, ka ba mu kyaukyawa a lahira, kuma ka tsare mu game da azaban wuta. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad ya ce haddathana Isma'il ibn Ibrahim qala haddathana Abdul Aziz bin Suhaib qala sa'ala Qatada Anas ayi da'wa kana aktharu ma yad'uha an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Qatada ya tambayi Anas ya ce wace addu'a ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yahi yawaita yi? Qala, sai ya ce mashi, ya ƙulu, ya yi yawan cewa Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa kana Anas idza arada an yad'u bi da'watin da'a biha. Anas ya kasance idan ya buƙaci yayi wata addu'a sai ya roki Allah da wannan addu'a. Wa idza arada an yad'u bi du'a'in da'a biha. Idan ya so yayi wani addu'a kuma sai yayi wannan. Warawahu Muslim.
وقال ابن أبي حاتم: حدثنا أبي قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا السلام ابن شداد يعني أبا طالوت قال: كنت عند أنس بن مالك فقال له ثابت: إن إخوانك يحبون أن تدعو لهم. Yace na kasance wajen Anas dan Malik, sai Sabitu Albunani ya ce mashi lalle ƴan uwanka suna son ka roƙa masu Allah, ka masu addu'a. Faƙala, sai Anas ya ce: Allahumma atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyaukyawa a duniya, wa fil akhirah hasana, kuma a lahira kyaukyawa, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu game da azaban wuta. Wa tahaddathu sa'atan, sai suka dan yi hira dan lokaci kaɗan, hatta idza aradul qiyam, har sai da suka nufaci tashi. Qala: ya Aba Hamza, sai Sabit ya ƙara ce mai: ya kai Abu Hamza, inna ikhwanaka yuriduna al-qiyama, ƴan uwanka so suke su tashi, fad'u Allah lahum, ka roƙa masu Allah, i masu addu'a. Faqala, sai ya ce: aturiduna an ushaqqiqa lakum al-umur, shin so kuke in ciccira muku al'amurra ne, in ta zane? Idza atakum Allahu fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qakum azaban nar faqad atakum al-khayra kullu.
Na'am.
Ai idan Allah ya baku kyaukyawa a duniya, a lahira ya baku kyaukyawa, ya tsare ku daga azabar wuta, ai dukkanin alheri Allah tattara muku. To kasa wani shi ya yi addu'a ita zanawa, ya ji ana gayin sunan shi ko sunan buƙatar shi. In ya ce a roƙa mai Allah, aka ce to rabbana atina fid dunya sa, sai ya ga kai shi fa bai ji ba an ga ya baka in nan da ya ce a roƙa mai, bai ji an ga suna abin da ya ce ba. To shine wato Anas ya faɗa masa cewa ai wannan ya tattaro alheri gaba ɗaya. Wa qala Ahmad aidan: haddathana Muhammad ibn Abi Adi an Humayd an Thabit an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada rajulan. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya je ganin wani mutum minal musulmi ne daga cikin musulmai, kenan yayi rashin lahiya, qad sara mithl al farkh, ya zamo kamar dan kaza, duk ya higi. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hey manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: hal tad'u Allah bi shay'in aw tas'aluhu iya, shin kana roƙon Allah ne wani abu ko akwai addu'ar da kake yi ne? Qala na'am, ya ce eh, kuntu aqulu, na kasance ina cewa Allahumma ya Allah, ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirah, duk abin da zaka mana ukuba da shi a lahira, fa ajilhu li fid dunya, to ka gaggauto man da shi a nan duniya. Shine addu'a shi da yake saboda imani. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hey manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: subhanallah, la tutiquhu aw la tastati'uhu. Manzo Allah ya ce ai ba za ka iya ɗaukar wannan ba. Fa halla qulta, min ya hana ka dora cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Qala fada'ahu fashafahu, ya ce sai ya roki Allah, sai Allah ya warkar da shi. In farada bi ikhrajihi Muslim farawahu min hadith ibn Abi Adi bihi. Wa qala al-imam ash-Shafi'i: akhbarana Sa'id ibn Salim al-Qaddah an ibn Jurayj an Yahya bin Abid mawla as-Sa'ib an Abi an Abdullah bin as-Sa'ib annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ma bayna ar-rukn al-yamani, rukn Bani Jumh, wa ar-rukn al-aswad. Ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi tsakanin rukun al-yamani da rukun al-aswad. Wannan rukun al-yamani shine rukun Bani Jumh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ورواه الثوري عن ابن جريج كذلك، وروى ابن ماجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو ذلك، وفي سنده ضعف والله أعلم. وقال ابن مردويه: حدثنا عبد الباقي قال أخبرنا أحمد بن القاسم بن مصاور قال حدثنا سعيد بن سليمان عن إبراهيم بن سليمان عن عبد الله بن هرمز عن مجاهد عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما مررت على الركن إلا رأيت عليه ملكا يقول آمين. Yace ban taɓa wucewa ba akan rukun sai na ga mala'ika a wurin yana cewa amin. Fa idza marartum alai, idan kuka zo shudewa akan shi, faqulu, to ku dora cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qala al Hakim fi musnadati: hadathana Abu Zakariya al Anbari qala hadathana Muhammad ibn Abd salam qala hadathana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Jarir an al-Amash an Muslim al-Batin an Sa'id ibn Jubair qala ja'a rajulun ila Ibn Abbas faqala, wani mutum ya zo wajen Abdullahi ɗan Abbas sai ya ce: inni ajjartu nafsi min qaumin ala an yahmiluni, lalle ni na ba da kaina haya ga wasu mutane su ɗauke ni su tafi da ni Makka, wa wada'tu lahum min ujrati ala an yad'uwani a hujja ma'ahum, amma na rage masu daga cikin jingar da muka yi da su a bisa sharaɗin cewa su bar ni in yi hajji tare da su.
Afa yajzi zalika, shin wannan ya wadace ni in na yi? Fa qala anta min alladhina qala Allah, sai ce ai kai kana cikin waɗanda Allah ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wa'annan suna da kaso na abin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaugawar hisabi ne. Thumma qala al-hakim, sannan Hakim ya ce sahihun ala shart ash-shaykhain, hadisin ingantacce ne a bisa sharadin Bukhari da Muslim, wa lam yukharrija, amma ba su fitar da shi ba. Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Wadhkurullaha, kuma ku ambaci Allah, fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanakai kidayayyu. Faman ta'ajjala fi yawmain, duk wanda ya gaggauta a cikin yininnika guda biyu, fala isma alaihi, to babu zunubi akan shi. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta, fala isma alaihi, babu zunubi akan shi, liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, kuma ku sani, annakum ilaihi tuhsharun, lalle ku zuwa gare shi za a tara. Qala Ibn Abbas al ayyamul ma'dudat, Ibn Abbas ya ce kwanakan da ake cewa ayyamul ma'dudat ayyamut tashrik, su ne kwanukan tashrik. Wal ayyamul ma'lumat ayyamul ashr, su kuma al ma'lumat wanda aka faɗi a suratul Hajj, ya ce su ne kwanakai guda 10 na watan Zulhijja kenan. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ya'ni takbir, yana nihin kabbarorin da ake fi ayyamin tashrik, a cikin kwanuka na tashrik, ba'da salawatul maktubat, waɗanda ake bayan sallolin farilla. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qala al-imam Ahmad haddathana Waki' qala haddathana Musa ibn Ali an abi qala sami'tu Uqba ibn Amir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Arafa wa yawm an-nahr, rana Arafa da ranar sallah, wa ayyamut tashrik, da kwanukan tashrik, iduna, ranar idin mu ne ahlul islam, mu ma abuta musulunci. Wa hiya ayyamu aklin wa shurbin, kuma kwanuka ne na ci da sha. Wa qala Ahmad aidan حدثنا هشام قال أخبرنا خالد عن أبي المليح عن نبيشة الهذلي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام التشريق، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي kwanuka na tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, kwanuka ne na ci da sha da ambaton Allah. Wa rawahu Muslim aidan wa taqaddama hadithu Jubair ibn Mut'im Arafa kulluha mawqif. Hadisin Jubair ibn Mut'im ya gabata wanda yake cewa Arafa gaba ɗayanta wajen tsayuwa ne. Wa ayyamu tashriq kulluha dhabhun, kuma wato kwanukan tashriq gaba ɗayan su kwanuka ne na yanka. Wa taqaddama aidan hadith Abdurrahman ibn Ya'mar ad-Dili wa ayyamu minan thalath, kwanukan Mina uku ne. Faman ta'ajjala fi yawmain, duk wanda ya gaggauta a cikin yininnika biyu, fala isma alaihi, babu zunubi akan shi. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta, fala isma alaihi, babu zunubi akan shi. Wa qala Ibn Jarir haddathana Yaqub ibn Ibrahim wa Khallad ibn Aslama qala haddathana Hisham an Amr ibn Abi Salama an abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayyamu at-tashriqi ayyamu ta'min wa dhikrillah, kwanukan tashrik kwanuka ne na ci da kuma ambaton Allah. Haddathana Khalid ibn Aslam qala haddathana Ruh qala haddathana Salih qala haddathani ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha Abdullah ibn Huzafa yaqufu fi Mina, ya tura Abdullah dan Huzafa ya kewaya Amina, ya dora shela yana cewa la tasumu hadhihi al-ayyam, kar ku yi azumi cikin wa'annan kwanukan, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah azza wa jal, lalle kwanuka ne na ci da sha da ambaton Allah mai girma da ɗaukaka. Allah haddathana Yaqub qala haddathana Hisham an Sufyan bin Husayn an az-Zuhri qala ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Huzafa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullah dan Huzafa, fanada fi ayyam tashrik, yayi shela a cikin kwanukan tashrik, fa qala ya ce inna hadhihi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, lalle waɗannan kwanuka ne na ci da sha da ambaton Allah, illa man kana alaihi sawmun min hadai, sai dai wanda ke da kwai azumi bisa kanshi na hadaya, ziyada hasana walakin mursala, ya ce wannan ƙari ne mai kyau sai dai mursal ne. Wa bihi qala wa shaykh an Abdul Malik ibn Abi Sulaiman an Amr ibn Dinar an sallallahu alaihi wasallam ba'atha Bishr ibn Suhaym, ya tura Bishr dan Suhaym, fanada fi ayyam tashrik, yayi shela a ayyam tashrik, fa qala ya ce inna hadhihi ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Wa qala Hushaym an ibn Abi Layla an Atan an Aisha qalat naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi ayyam tashrik.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da azumtar kwanuka uku bayan sallah. Qala wa hiya ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ya ce kwanuka ne na ci da sha da ambaton Allah. Wa qala Muhammad ibn Ishaq an Hakim bin Hakim an Mas'ud ibn al-Hakam az-Zuraqi an ummihi qalat laka anni anzuru ila Ali ala baghlati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-bayda, ya ce kamar ina ganin Ali da Allah tabbata gare shi akan wato alfadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta waqafa ala shi'ib al-ansar, har sai da ya tsayu a yankin ansar, wa huwa yaqulu, yana cewa ya ayyuhan nas innaha laysat bi ayyami siyam, ya ku mutane lalle waɗannan kwanukan ba kwanukan azumi ba ne, innama hiya ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah, su kawai kwanuka ne na ci da sha da ambaton Allah. Wa qala Muqsim ibn Abbas al ayyamul ma'dudat ayyamut tashriq arba'atu ayyam, ya ce abin da ake ni da ayyamul ma'dudat kwanukan tashriqi ne, su ne kwanakai guda huɗu, yawmun nahari ranar sallah, wa talata ba'dahu da kwana uku bayan shi. Wa ruya an Ibn Umar wa ibn Zubair wa Abi Musa wa Ata'in wa Mujahid wa Ikrima wa Sa'id bin Jubair wa Abi Malik wa Ibrahim an-Nakhai wa ibn Abi Kathir wal Hasan wa Qatada wa Suddi wa Zuhri والزهري والربيع بن أنس والضحاك ومقاتل بن حيان وعطاء الخراساني ومالك بن أنس وغيرهم مثل ذلك. وقال علي بن أبي طالب هي ثلاث، علي بن أبو طالب ya ce kwanuka uku ne, yawmun nahari ranar sallar layya, wa yawmani ba'dahu da yini bi bayan shi. Idbah fi ayyihinna shi'ta, ka yanka dabbanka a kowanne daga cikin su kaga dama. Wa afdaluha awwaluha, amma mahihitan su su ne na farkon. Wal qawlu al awwal huwa al mashhur, amma magana ta farko ita ce shahararriyar zance. Wa alaihi dalla zahirul ayal karima, kuma akan shi ne wato zahirin aya mai karamci yayi nuni, haythu qala, inda Allah ta'ala ce faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi, fadalla ala thalathatin ba'da an-nahri wa yata'allaqu, kenan sai nuni akan kwanakai uku bayan ranar wato sallah. Wa yata'allaqu bi qawlihi, yana da alaka fadan Allah ta'ala wa dhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, zikrullahi al-abahi wa qad taqaddama, ambatan wato dabbobin layya kuma ya gabata. Wa annar rajiha fi dhalika, abin da ya hirin jaye cikin wannan kin mazhabu Shafi'i rahimahullah, shine mazhabar Shafi'i, wa huwa anna waqt al-udhiya, cewa lokacin wato layya min yawmin nahari, daga ranar sallah ila akhir ayyamit tashrik, zuwa ƙarshen kwanukan tashrik. Wa yata'allaqu bihi aidan dhikr al-mu'aqqat, kuma wato zikiri na dan lokaci yana da wanda ake yi shi ma yana da alaka da shi, khalfas salawat, wanda ake bayan salloli, wal mutlaq, da kuma zikirin da ake na sake fi sa'ir al-ahwal, a cikin sauran halaye. Wa fi waqtihi aqwalul ulama, game da lokacin yin shi akwai maganganu da yawa ga malumma. Ashharuha, mahi shaharan maganganun, alladhi alaihi al'amal, wanda akan shi ake aiki, annahu min salati subhi yawmi Arafa, yana fara daga sallar asuba ta ranar Arafa ila salatul asr, har zuwa sallar la'asar, min akhir ayyamit tashrik, na ƙarshen yini na kwanukan tashrik. Wa huwa akhirun nafar al-akhir, wato shine wato nafar wanda yake na ƙarshe. Wa qad jaa fi hadithu rawahu ad-Daraqutni lakin la yasihu marfu'an, sai dai hadisi ya zo akan shi, Daraqutni ya rawaito shi, baya inganta matsayin maganar Annabi, wallahu a'lam. Wa qad thabata anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu kana yukabbiru fi qubbati, ya tabbata cewa Umar ya kasance yana kabbara daga nan cikin ɗakin shi, fa yukabbiru ahla suqi bi takbirihi, sai mutanen da ke cikin kasuwa su ma suna amsa kabbaran shi, hatta tartajja minan takbiran, har sai Mina ta ɗauki wato cida da kabbara. Wa yata'allaqu bidhalika aidan at-takbir, kuma kabbarori suna da alaka da wannan, wa zikrillahi inda ramil jamarat, da ambaton Allah a wajen jiha ga masu aikin hajji, kullu yawmin min ayyamit tashrik, a kowane yini daga cikin ayyamut tashrik. Wa qad jaa fil hadith alladhi rawahu Abu Dawud wa ghayru, ya zo cikin hadisin da Abu Dawud da wani shi ya rawaito, innama ju'ila at-tawafu bil bait was sa'i bayna Safa wal Marwa wa ramil jimar liqamati zikrillah azza wa jalla. Ai an sanya dawafi ne a ɗakin Ka'aba da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da kuma jiha domin tabbatar da ambaton Allah, kenan domin tsaye da zikiri. Walamma zakara Allah ta'ala an-nafar al-awwal wa Thani, wa huwa tafarruqu an-nas min mawsim al-hajj ila sa'ir al-aqalim, ko da Allah ta'ala ya ambata wato wacewar mutane na farko da na biyu, shine rarrabuwan su zuwa garuruwan su, Wal afaq, da yankunan da suka fito, ba'da ijtima'ihim fil mashaa'ir wal mawqif, bayan tattaruwan su a wajajen ibada da wajajen tsayuwa. Qala, sai Allah a ƙarshe ya ce, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, kuma ku sani, annakum ilaihi tuhsharun, lalle ku zuwa gare shi za a tara ku. Kama qala, kamar yanda ya ce, wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun, kuma shine wanda ya halicce ku daga ƙasa kuma zuwa gare shi za a tara ku. Na'am.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا.